An sha'ana hunna, mun halitta su in sha'a halittawa. Wato kenan a ce ma an kera abu kerawa, kai ka san ya keru. To Ubangiji ya ce mun halitta su halittawa, ai su ne hurul ain, wato matan da ake yi suna da waɗannan sifofi guda biyu, hurul ain, suna da tsantsan hasken ido da baƙin ƙwayar ido cikin fari, sannan suna da ain, tsantsan girman ido dara-dara, ba ɗan mini-mini ba idanunsu. Kun gane ko? Min gairi wiladatin, kuma ba su haihuwa. Kaga mace ta kai. Allah ta'ala ya dace da mu. Sai ya ce menene? Faja alnahunna ko? Sai Allah ce faja alnahunna, kuma da muka halitta su da irin wannan sifa, bawan Allah, dan ka himmatu, hankalinka ya ɗauku wajen son ka samu irin waɗannan mata da Ubangiji ta'ala ya zaɓa ya aje dan wanda ya bi shi. Ba wai wani abu za ka yi ba can daban mai wani, in ka bi Allah ta'ala sai ya baka wannan, sai ya baka matsayin tukuicin ka bi shi, ya sa ka aiki ka yi, ya ce kar ka yi ka tsaya, ya ce tafi ka tafi, ya ce tsaya ka tsaya. Shi abin da Ubangiji ke so kenan. To saboda haka sai ya tanadi wa'annan, kuma ya ce faja'alnahunna, muka sanya su a bikaran 'yan mata, kenan matan aljanna babu jawarawa cikinsu, babu jawarawa ciki. Ubangiji ce mun sanya su abkara, falamma atahunna azwajahunna wajaduhunna uzra fa uzara, zai same su wato da budurcin su cikakki, wala waja'a, sannan kuma babu wani abin da zai dame shi. Sannan abu na gaba, urban, ya sanya su masu shekaru iri ɗaya, shine urban. Na'am, ya sanya su urban, wato ba masu shekaru iri ɗaya ba, wato masu tsantsar soyayya, waɗanda suka iya soyayya. Duk wata mace da ke duniya in take ta iya soyayya ba a take yi, ba ta san waɗanda suka iya soyayya ba. Waɗancan matan su ne Allah ya sanya su da wannan sifa, urban, waɗanda suka san yadda ake soyayya. Wannan sifar kenan. Wahiyar mutahabbiba ila zawjiha, ita ce mai tsananin su wajen mijinta. Duk lokacin da tunaninta kawai yana wurin mijinta, ba ta tunanin kowa, ganinta kawai yana wajen mijinta, ba ta kallon kowa. Wannan su ne irin matan da Ubangiji ta'ala ya shirya. Ishqan lahu, mai tsananin bege ga mijinta, kowane lokaci tana begen mijinta. Sannan abu na gaba, atraba, masu shekaru iri ɗaya. Matar wane ba ta yi taka tsufa ba, balantana ka riƙa ganin ai kai inda matar ka ce ke da shekaru irin na wane, kai da ka ƙara jin daɗi a aljanna. To a cikin aljanna matan shekarunsu iri ɗaya ne, tsarar juna, shine atraba. Kun ga sifofi urban, masana yadda ake soyayya, atraban, sannan kuma masu daidaitaccen shekaru, duk shekarunsu iri ɗaya ne. Matarka shekarunta iri ta wance, da ita da uwarta da kakarta da yarta da jikanyarta, duk shekarunsu iri ɗaya. Allah da hikima yake. To ai in ce kakarta ai nan ta riga ta tsufa ko? To can ai ba za a sa ta aljanna da tsufa ba, sai an dawo da ita, an yi ribishin, an dawo da ita, ta koma ya shekara 35. Haka nan wadda bata kai 35 ba, sai an ɗaga darajar ta kai can. To kaga kenan da kaka da uwa da ƴa da jikanya da ta taɓa kunne, duk shekarun su iri ɗaya a cikin gidan aljanna. To ku ƴan uwa, me ke sa a so abu? Wato ana son abu saboda kyan shi, sai ka ji kana son abu saboda yana da kyau. To yanzu matan aljanna ba su da kyau? Na'am? To ba dole a so su ba. Sannan ban da kyau, ana son abu ya ƙarko. Abu yana da kyau, yana da ƙarko, za ka ga ana son shi. To matan aljanna suna da ƙarko. Sannan ban da wannan, ya zama kuma akwai dacewa da kai akan wannan abun, ya dace da ɗabi'arka. Ko mutum ne nan duniya, ka ji kana son wani, to lalle ya dace da irin ɗabi'arka. To su duk sun dace da ɗabi'arka, kai namijin aljanna, ita mata aljanna, kai namijin aljanna. Ɗabi'ar ku ya yi daidai da tata, soyayyar ku ta yi daidai da tata, ƙarkon ku ya yi daidai, tunda ba wanda zai ƙare.
Ta ƙarfin ku ɗaya, ba wanda zai ƙare a ce ya tsufa, kai ba ka tsufa, ita ba ta tsufa.
Malam, kuma an riga an yanka mutuwa daidai lokacin an riga
Kai malam, tun yaushe an gama da mutuwa? Ai tun da na an gama. Balantana ka tsaya kana tunanin wai za ka mutu. Ai mutuwa an riga an gama da ita tun tun tun. Ai an baro ta tun can bayan gida, an baro mutuwa can. Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin su, ya ce to danwa aka yi waɗannan mutanen, danwa aka halicci waɗannan mata da ashabin
لأصحاب اليمين.
Na'am.
ثلة من الأولين.
Haka.
وثلة من الآخرين.
To Ubangiji ya halitta su da ashabil yamin saboda mutanen dama. Mutanen dama, don me ake kiransu mutanen dama? Saboda lokacin da za a ba su takardunsu, certificate ɗinsu na shiga aljanna, da hannun dama aka ba su. Shi yasa sai aka ba su suna ashabul yamin, ma'abuta dama. To su ma'abuta dama ɗin nan su wane ne su? Sillatun, waɗansu jama'a ne min al-awwalina, daga cikin yankin mutanen farko can da aka fara tun daga su Abubakar abin da ya ƙasa. Kun gane? To daga can wajajen. Sannan Ubangiji ya ce wasu latun min al-akhirin, da waɗansu jama'a kuma daga cikin mutanen ƙarshe irin su muni nan kai. Jama'a sun gane? To kenan ko ina tun daga wancan lokacin har zuwa duniya ta ƙare akwai mutanen kirki da za a ba a ba su wannan baiwa. Allah ta'ala ka sa mu na cikin su. Ubangiji ya ce fi sam menene? Wa ashabu shimal. Ka karanta?
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Na'am.
في سموم وحميم.
Ya subhanallah. Na'am.
وظل من يحموم.
Labarin.
لا بارد ولا كريم.
To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ashabu shimal, sannan akwai ma'abuta hagu. To yanzu kun ga ma'abuta dama sun sha bamban da ma'abuta hagu. Allah ya ce ma ashabu shimal, menene ma'abuta hagu, su wane ne su kuma me matsayinsu? Fi samumin, suna cikin wato wani irin iska, haratu mai tsananin zafi. Samu wata iriyar mahaukaciyar guguwa ce mai tsananin zafi, tana fitowa ne minan nar, daga wuta. Ya subhanallah. Ma'abuta hagu suke da wannan. Tuttaqadu fil masan, ana kunna ta cikin inda gashi ke fita, nan take shiga, take nan take bi take shiga. Duk inda kafar gashi take, a nan take shiga. Na? Ban ji ba. Ko tamfizo ita tana zarcewa, ai tana shiga kenan. Daga nufuzu ne zarcewa, in ta shiga ta zarce, ta shiga cikin duk inda gashi wato yake fita. Wahamin ko da kuma wato ruwa mai zafi. Su dai mutanen shimali ɗin nan, mutanen shimali suke da wannan. Ga dai wannan iska mai tsananin zafi, sannan kuma ga ruwan zafi ana masa yayyafi da ruwan zafi. Sannan ƙari wa zillin min yahmum, da wata iriyar inuwa da ke fitowa daga hayaƙi. Ka ina amfani inuwa hayaƙi? Inuwa hayaƙi tana maganin rana ne?
Lallai ba ta yi ba.
Hayaƙi ne ya tashi ya murtuke ya sama har yayi inuwa nan. To komin zahin rana in ka shiga inuwa hayaƙi ba za ka ji maganin zahin rana ba. Yanzu ga wani ma wata inuwa nan, wata kamar inuwar shirme. Wannan inuwar ƙarhen dam, ƙarhen sabis.
Ba ta da amfani ba.
Ba da wani amfani. In ka shiga cikinta kamar kana rana, kuma ga inuwa kana gani alama tana, amma in ka shiga ciki yadda ka san kana rana haka take. To ballantana inuwar hayaƙi, duk waɗannan an tanade su ne don waɗanda aka ba su takardarsu a hannun hagu, don su san cewa su kam suna cikin matsala a cikin rayuwarsu ta lahira. Ai dukhanin shadidun, wato hayaƙi ne mai tsanani, mai tsanani lisawadihi ga baƙin shi, yana da tsananin baƙi, hayaƙin yayi baƙi yayi mutuk, to har yayi inuwa, to wannan inuwa tashi ba ta da wani amfani. Labaridin, cikin inuwa ba wani sanyi sanyi, kwata kwata ba sanyi sanyi a cikin inuwa hayaƙi.
Ka gani min zilali, ba kamar sauran inuwoyi ba na wani wanda ba shi ba. Sauran inuwoyi wani wanda ba shi ba ana samun dan sanyi sanyi idan ka shiga, amma inuwar hayaki babu sanyi a cikinta. Wala karimin, sannan kuma ba ta ma da kyan gani. La hasanul manzar, ba kyan gani a cikin inuwar hayaki, ko ka ganta kawai ba ka ganin sha'awa, babu sha'awar ganinta. Na'am.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Gaskiya ne.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
To innahum, su mutanen hagu da aka tanadar masu wannan tanade-tanade saɓanin abin da aka tanadarwa mutanen dama. Allah ya ce innahum su kan kanu sun kasance ƙabla zalika, kafin wannan matsayin da suka samu na ƙarshe. Ai malam, ba farkon ba, ƙarshen. Ai shi yake kallo, ba farkon ba, ƙarshen. Duk yadda ake ganin mutum yanzu a cikin duniya, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, Allah Ubangiji ya sa abin da yake yi hazaci dan Allah yake yi. Kullum muna ba ku misali, wani bawan Allah ya zauna nan garin, in ya mutu Allah ya mai gafara. Ya zauna duk inda ka gan shi koyar da yara yake yi, wato arba'una hadisa.
42.
Duk inda ka gan shi yara sun tsare shi, yana koyar da su arba'una hadisa, ya karantar da su wannan hadisi, ya karantar da su wannan, ya karantar da su Qur'ani. Kun gane? Amma can a kwana a tashi sai ga ya ƙare da yanka wuƙa a kasuwa. Ya subhanallah. Kun ga ba farkon ba, ƙarshen. Ba dai mu san yadda ya ƙare ba. Nan garin ya zauna.
Ya nan ya rasu ma.
Nan ya rasu ko?
Na
Kuma a wannan halin ko ya bari?
Ban da tabbas ko ya bari, amma dai Nan ya rasu ko?
A'a. Ba wani bari bai bari.
Bai bari ba ko? To malam, kun gani.
Wanda ya gigice ya zama kawai bai ma san inda yake haka ya mutu ba.
Yawwa. Hular gashi ya saya wata jimbiɗeɗiya ya ɗaura a kai.
Malam Sani.
Malam Sani. Yana bin kasuwa yana yanka wuƙa.
Eh.
Wanda ke zaunawa yara su kewaye shi ta karantar da su hadisi, ya karantar da su Ƙur'ani.
Farko ya fara sa mai tuya ya sa
Yau wato kun ji abin da ya fara.
Ƙwarai.
Ya fara sihiri. Inna lillahi, sihiri ya fara. Ya sa mai a wuta sai ya tafashi, ya sa hannun shi ya yamutsa. Ba sihiri ba ne? To daga nan sai ya bi kasuwa da takobi yana yankawa. Ana ba shi kuɗi. To kun ga duniya da kuke kallonta, wallahi ba farkon ba, ƙarshen. Allah dai ya samu cika da imani. Allah ya sa mai ƙarshe mai kyau. Wani Sa'idu Jingir, wane ne shugaban majalisar malamai yanzu? Alhassan Jingir ko?
Sani ya Na'am.
Sani Yahaya Jingir. Yana ba da labarin wani mutum da aka kamar shi kamar dai ba shi ba cikin dai malaman nan. Yana ba da wani labarin mutum a Saudiya. Mutumin baki ne, ɗan Najeriya ne. Ya yi karatu a Saudiya, ya yi karatu, ya yi karatu. Har Saudiya ta ɗauke shi, ta sa shi cikin limamanta na harami. A ce kana limamin harami malam, ai ka girma. Baki ƙirin da kai, kana limamin harami, Larabawa ga sunan suna bin ka. Yake cewa a kwana a tashi wata rana wannan mutum bai san abin da ya faru ba, sai gashi sun jefa shi kurkuku. Kurkuku. Ya ce je ka gan shi, in ka gan shi abin zai baka tausayi. Kai mamakin to wai ma me yayi, wani laifi aka kama shi da shi kai haka. Akwai dai abin da ya yi. Tunda su ba ruwansu da duk irin ibada ka da duwan ɗaukar ka, in kai abin da za a taka ka, za a taka ka. To wannan duniya haka take. Za ga mutum kana kallon shi ga ya can wani mai haske, in ba a yi sa'a ba sai ka gan shi baki kirin kamar kwalta. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Maɗaukakin sarki yake cewa, me ka karanta mana? Innahum kanu ko? Qabla zalika mutrafin, sun kasance kafin wannan matsayin na ƙarshe da su ne manya a duniya. Al-mutraf, wato wanda ke jin daɗi yana cikin gayar jin daɗin shi a duniya, shine mutraf. Shine mutraf. Har ma Ubangiji a wata aya yana cewa menene yake cewa malam? Ka tuna? Allah rahma ne. To Allah wani ya tuna ma abin da yake cewa. Ya ce ya dai ambaci lafazin mutraf cikin ayar ɗin, wato masu jin daɗi.
Innahum kanu qabla zalika mutrafin.
Lahum qalu
Ba shi ba, ai wannan shine wannan ayar ta yanzu. Waccan dai daban. Cewa na?
Na'am, kanu qabla zalika mutaraf.
Idza aradna, masha Allah barakallahu fika. Idza aradna an nuhlika qaryatan. Idan muna son mu hallaka wani birni, amarna mutrafiha, sai mu umarci masu jin daɗinta. To yanzu dan Allah su wane ne mutraf a duniya? Mutane ne yan kaɗan, masu kuɗi, masu mulki. Masu kuɗi, masu mulki su ne mutraf. Mutum yana da kuɗi ko bai da mulki mutraf ne shi. Mutum yana da mulki ko bai da kuɗi mutraf ne. Don ƙalilan ne za a yi mai mulki bai da kuɗi. Kaɗan ne za a yi, tunda ba irin mulkin da ba ne. Da khalifa sai a yi sallar idi, yi wa mutane huɗuba, ya ce duk wanda yake da ragon layya ya je yanka, ni kan ban da shi, amma dai na ba da dama a je yanka. Shi bai da shi. To kai yanzu za ka iya samun haka? Haba, kafin ya je gida ba a kai mai rago 10 ba. Kafin ya isa gida an kai mai raguna 10. Kai bai ma yiwuwa ya faɗi wannan lafazin a filin idi, ba zai yiwu ba. To kaga muturaf daga da masu kuɗi sai masu mulki, sai kawai waɗanda suka jawo kusa da su, ai su ma don muturaf ne, tunda ɗan ƙwairo ya ce na tare da sarki yana cikin ni'imar duniya, ko ba haka ya ce ba? Duk da dai mawaƙi ne ko ina yana iya shirgawa, amma don in yi waƙa sai a duba a ga da gaske ne. Allah ta'ala ya ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, saboda su sun kasance kahin wannan matsayin da suka shiga mummunan matsayi, da su masu jin daɗi ne, muna'imina, masu ni'ima ne su, suna jin daɗi. Kai da ka gani a jikinsu ka ga ni'ima, na'im ko na'iman ansahum rabbahum, ni'imar da ta mantar da su ubangijinsu. Domin in daɗi yayi daɗi sai mai jin daɗi ya manta da ubangijinsa. To su sun kai wannan matsayin a duniya. Wa khaliqihim, kuma su manta da wanda ya halicce su. Allah ta'ala ya ce wa kanu, kuma sun kasance yusirruna, suna ci gaba, su ci gaba, su ci gaba, alal hinsil azim, akan wato hinsi, wato rantsuwa mai girma, suna ci gaba da yinta, suna ci gaba da abubuwa wanda za su ci. Mutum sai ga bai jin kunya ma ya rantsa akan abin da yake ba gaskiya ba ne. Haka suke ci gaba da yinsa. Ai ashirku a nan alhinsu, ka san dai kayan laifi shine asalinsa shine hins. To nan ana nufin suna ci gaba da babbar shirka. Wa kanu.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Awa aba'una.
أو آباؤنا الأولون.
Kuma har yanzu su ne ake ba da labarin su, su mutanen Shamal, ma'abota hagu ɗin nan, wa kanu ya ƙuluna, kuma sun kasance suna cewa a iza mitina, wai yanzu nan idan har mun mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka zama ƙasusuwa rududdigaggu, a inna la mab'usun, wai yanzu nan mu ma nan wai za a tare mu? Wato kamar suna inkarin abin da annabawa ke karantar da su. Annabawa na cewa idan mutum ya mutu lalle za a tada shi, za a yi tashi bayan mutuwa. Suke cewa kai, wannan abin yana da ban mamaki, a ce mutum ya mutu an sa shi ƙasa ya rududduge ya ruɓe, ƙasusuwan sama duk ƙasa ta cinye, wai a ce za a tada shi. To su suna inkarin wannan abun, suna musu. Ai wato suna cewa su ba za, kamar dai suna cewa su ba za a tada su ba. Kaɗa'an su sun yanke ba za a tada su ba, abin da annabawa ke faɗa ba gaskiya ba ne. In ko gaskiya ne, suka ce to awa aba unal awwalun, to ina iyayenmu na farko, tun yaushe suka wuce, har yanzu ba mu ga kowa ba, sannan ku zo ku ce mana wai idan an mutu za a tashi, ina iyayenmu na farko? Tunda ba su gansu ba, to suna ganin kenan ƙarya ne, ba za a tashi ba bayan mutuwa. Wa fi qira'atin bi sukuni wawi wa aw bi sukuni wawi wa adafan bi awwal ma'dufu alaihi mahallu an wa ismuha, shine mahallin anna da ismin anna. Wannan duk wani abu ne na hawo, shi yasa duk ban ambace shi ba tun daga inda ya fara har zuwa nan. Allah ya ce kulce da su.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى
Na'am.
Ce gaya masu innal awwalina wal akhirin, lalle na farko da na ƙarshe, mutanen farko da na halitta in ji Allah ta'ala, da na ƙarshen halitta. Kun san dai an yi halitta da yawa ko? Ku duba tun daga zamanin Annabi Adam. Daga Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu, ka san ko shekara nawa ne? Allah kaɗai ya sani. Ya san miliyoyin shekarun da ke tsakani. To daga Annabi Nuhu zuwa yau, masu ƙididdiga suna iya faɗin abin da suka sani, sai dai ba lalle ba ne su san abin da yake takamaimai, ba lalle ba ne. Illa wallahu, amma dai ka san an daɗe, kai ka san tafiya ta yi tafiya. Sannan kuma yanzu ai ba a gama ba, tun daga mutane nan cunkus a cikin duniya, ba a gama ba. Ana nan ana yi har sai ran da aka gama, aka yi ƙurungus ga baki ɗaya, kowa ya mutu. To sannan Ubangiji yake magana tun daga na farkon har na ƙarshen zai tada su. Ka ce da su innal awwalina, lalle kun ga hadda harfin taukidi, lalle haƙiƙan mutanen farko da na halitta, wal akhirina da na ƙarshen halitta, la majmu'una, wallahi sai mun haɗa su, sai mun tara su a wuri ɗaya, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga wani lokaci na wani wuni sananne, shine wunin alƙiyama. In kiyama ta tsaye, su bari su gani su masu musun ba, ina uwayensu, ina kakanninsu, ina wani nasu da ya mutu, to ba su bari a je ranar da Allah zai tashi kiyama, ran nan su ga aiki da cikawa. Ranar za su gane lalle gaskiya ne, duk wanda ya mutu za a tada shi. Na'am, summa innakum.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Barakallahu fika. Summa innakum, sa'an nan lalle ku, kun ga sa'an nan lalle ne ku ayyuhad dalluna, ya ku waɗannan ɓatattu. Allah ya faɗa ƙarara cewa ɓatattu ne. Duk wanda yake musun tashin alƙiyama ɓatacce ne. To kuma musun tashin alƙiyama ai kala biyu ne, ko malamai? Kala biyu ne. Akwai wato lisanin hal, harshe na hali wanda halin kake nuna kana musun tashin kiyama. Sannan akwai harshe wanda ke magana, ya magana da kansa ya ce ba za a yi ba. Kun ga wannan shi ya fi fitowa fili. Amma masu harshen hali wanda halin suke nuna ba za a yi tashin kiyama ba, suna nan cunkus a ɓoye. A halin ɗabi'unsu da suke nuna suna nuna ba za a yi tashin kiyama ba. Duk wanda ya riƙe dukiyar maraya a hannunsa kuma ya yi ƙoƙarin cinye ta, aka yi mara nasiha ya ƙi ya yadda ya maida, to a halinsa yana nuna kamar ba za a tashin kiyama ba. Ba sai ya faɗi da bakinsa ya ce ba za a tashin kiyama ba, ko bai faɗa ba, to za a hukunta shi cewa akan ya yarda ba za a tashin kiyama ba. Jama'a sun gane? So kenan tunda abun kala biyu ne, waɗansu a bayyane, waɗansu kuma halin su ake dubawa a gane cewa sun yarda ba za a yi tashin kiyama ba. To Ubangiji ya ce sa'an nan lalle ku batattu, wato almukazzibuna, masu ƙaryata cewa ba za a yi tashin kiyama ba. To ka karanta gaba. Na'am.
لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Famali'una. Fasharibuna. Fasharibuna. Ubangiji ya ce la'akiluna, lalle fa masu ci ne min shajarin, daga wata iriyar itaciya, min zaƙum, wadda take daga zaƙum. Zaƙum wata itaciya ce da ke fita cikin tsakiyar jahannama, kuma ta fita ta ganye ta lub a cikin jahannama. Abin zai baka mamaki. To in za ka yi mamakin itaciya a cikin jahannama kuma ta yi ganye ka gan shi lullub, to ya ake yi ruwa yake zama ƙanƙara a cikin wuta? Ruwa ya zama ƙanƙara a cikin wuta. Wutan nefa za a ja wasa, kowa san wutan nefa ya san wuta ce da take iya halaka ɗan adam. Amma sai a zo a sa ta, sai kuma ta mai da ruwa ya koma daskararre saboda tsananin sanyi.
To ashe kaga wannan zai sa ya kau da kai na cewa ba wai sai ka tsaya kana mamakin wani itace a cikin wuta ba, kuma yana girma, yana ƙara duhu, yana ganye. Ka kana ganin ganyen kama a ɗiba a dafa, kuma ganyen bala'i ne tunda cikin bala'i ya fito. Sannan akwai wata dabba, mai tafsirin ya rubuta ta a cikin bayanansa, in muka zo wajen insha Allah. Ya ce sunanta santalik. Ita in ta hangi an hura wuta, wato tutturan wuta yana ci, iska na hura shi yana garwashi, a guje take kaiwa wajen don ta shiga ta yi wanka. Ta shiga cikin wutar ta kwanta, ta cuɗa ta cuɗa ta tashi, sannan ta wuce ta ji daɗi. To kun ga ashe Ubangiji ta'ala yana da halittu mabambanta. To yake gaya mana cewa lalle kam za su ci daga itaciyar zaƙo. Bayanun lissadar, wato shi zaƙo bayanin ne ga itaciyar. Famali'una min halbutun, za su cika cika nasu su ci su ƙoshi. Itaciyar zaƙo za su cika cika nasu da ita. Bayan sun ci sun ƙoshi, fasharibuna shurbal him, fasharibuna min alhamim, za yawa fasharibuna alaihi, sai su sha akan wannan zaƙum da suka ci su ɗora mai ruwa min alhamim, na ruwan zafi, dafaffen ruwan zafi wanda ke zagwargwada, kuma ruwan ba ruwa ba ne mai sauƙi, ba ruwa ba ne mai tsarara, ruwa ne mai kauri kamar an narka darma, kuma yana zagwargwada. Haka nan za su ɗiba su zuba ciki, saboda shi zaƙumin ɗin lokacin da suke ci wani irin kwaɗo Allah ya masa da cikin da abincin wuta da ƙuli-ƙulin wuta. Allah ya kiyashe mu da wannan kwaɗo. An ce idan suna ci kamar suna cin tsumma, tsumma kuma wanda ba a yayyanka ba, kamar irin rawani haka, a fara ba su gefen su fara ci, suna turawa, su tauna su tauna, sai su haɗa, sai ya wuce ya ƙi datsewa, sai su ƙara jawo, su ƙara gunkurawa, sai ya ƙara shigowa. Haka za su yi har ya gama shigewa duka. Amai za su yi ne, mai za su yi, ba halin su amai ɗin. To in sun gama sai su nuno su ce a ba su ruwa. To sai a ɗauko wancan tafasasshen ruwan, ga kauri ga zagwargwada, sannan a ba su a ce to ku sha dan ya je ya danne maku wancan zako. Allah ya kiyashe mu da abin shan yan wuta. Ubangiji yake fasharibuna shurbal him, a fasharibuna shurbal him, za su sha shi irin shan dabbobi. Kun ga dabbobi ba sa yin tsotso, ƙwangal suke yi. Annabin Allah ya ce idza sharibtumul ma'a, idan za ku sha ruwa, ishribuhu massan, ku sha shi da tsotso, wala tashribuhu abban, kada ku sha shi da ƙwangal, ƙwankana kut kut ana jinka. Masana suka ce yana gadar da ciwon anta. Saboda haka to ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma cewa idan zaka sha ruwa, in ka tsotsa uku ka cire abin, ka dan huta, sannan ka sake mai da ka tsotsa uku ka cire abin. Kaga ko da cikin dare ne kake tsotsa ruwa, ba za ka haɗe abin da zai zo ya makare ka a nan wurin ba. Annabi ya ce ko da abinci za ka ci, ya ce ka tauna, kar ka haɗe abinci baka tauna ba. Kai kana ganin ai tuwo ɗan mai laushi ne ko? Kana ganin fate mai laushi ne? Kana ganin abinciccika da yawa ga sunan masu laushi da za ka yanka kawai ka kut ka haɗe. Annabi ya ce ya hana ka daga wannan. Kana iya zuwa ka je haɗewa, akwai kusar rariya tana nan ta gitta, sai ta zo makogaro ta tsaya. Kai kana son ka haɗe, sai ka ta kyamatar mutane kana nuna su ba yadda za a yi da kai. Shi yasa karanta wa sunna, malam, karantawa ce mai kima. Kana bin ta sai ka ji daɗin rayuwa, kana ƙin binta sai ka samu matsala. Allah ta'ala ya sa mu yarda da karantawar malaman sunna mai aiki da ita. To Ubangiji ta'ala ya ce za su sha irin shan da raƙuma suke, al'ibilul qutash, wato raƙuma masu jin kishi. Yanzu raƙumin ya sha ruwa sau guda, akuya ba sai ta sha shi sau 10 ba. To irin wannan shan ruwan za su yi. Ai jam'u haiman da suka ce shurba him, him shan dabbobi. To jam'i ne na haiman lil zakari wa haimi ko wa haima lil unsa. An ce haima, haimi ga mace, ka adashanu wa adasha, kamar adashan mai jin kishirwa wa adasha da mace mai jin kishirwa. Wannan kuma duk wani abu ne na tasarifi da suke ƙara ma larabci gishiri saboda ya ƙara zaƙi. Masana larabci suna karanta shi suna ƙara jin zauƙi, suna ƙara jin zaƙinsa. Sai Allah ya ce haza nuzuluhum, an karanta, sai ce to wannan shine masaukinsa. Allah ya kan Malam Abubakar Gumi ya ce shine kwaccarin su.
Shi ai bafilatani ne. Ya za ya ce abincin baƙi ake kira kwaccari da harshen Filatanci. To mu ko da harshen mu na Hausawa sai mu ce wato abincin baƙi. Kaga abincin baƙo ai daban yake. Shi tarbarsa ake da abinci na musamman. Yanzu idan kai baƙon da kake ji da shi, kai gidanka ba kullum ake cin kaza ba. Ni dai na san a da duk wanda ya yi baƙo mutumin kirki, wallahi sai an yanka mai kaza. Mu mun san iyayen mu haka suke, amma dai banda mu yanzu. Sai kai baƙo ka turu turu ka ƙyale shi, sai ka kira a kawo mai gamman kifi.
Ba a samu.
Ya ma samu ko?
Ala gafata malam, lokacin kajin sun fi mutane yawa.
Wa ya gaya maka?
Malam, kajin sun fi mutane yawa.
Wallahi mutanen da ko iyayenmu da kakanninmu kuɗi bai dame su ba, bai taɓa ɗaukar masa hankali ba. Duk wani abun da za a yi su yi mutunci shi za su yi. Mu ko yanzu kana ganin kuɗi ke ɗauke mana hankali. Sai ka ce in ka yanka mai wannan zakara, to kai yanzu zakara in aka kai masa ma'ila shi 5,000. Wallahi malamai 5,000. Kana hangen wancan 5,000 za ba ka iya yanka bakon kunya, bakon ka na kunya da ya taso daga wani wuri. Yanzu malam a ce kana da aboki yana zaune a birnin Kano, kuna abun arziki da shi, kai kayi makaranta a Kano shi ma yayi, yanzu ya zama wani abu kai ma ka zama, sai ya ce mai kwadaga ina so in zo in ga inda kake. Sai ya taso ya zo, dan Allah dan kana da zakaran 10,000 baka yanka mishi. Wasu ga yana kallon wai zakaran 10,000 za a sai da zakaran turawa ne. Ka ga yanzu zakaran turawa daga 15,000?
Ya sama da haka.
Ga dai malam ga liman nan shi ma bara ya saida. 15,000. Wai zakara guda, kaza guda 15,000.
Wacce ba na ba.
Har wucen nan. To wannan abin shi ke hana mu mai abin arziki. Shi ke hanawa. Shi ke hana mai abin arziki. Na san lokacin da na sani ne da wayo na gidanmu ba a sai da kaza komai yawanta. Komai yawanta ba a saidawa sai dai a kama a yanka. Iyaka ka ce to ai lokacin ba ma a dafawa da daɗi amma dai ai tana shan kalwa.
A ina son
Tana shan kalwa. Amma yanzu malam sai yanzu muna sansan ɗin ƙofar gidan mutanen da muke ganin kaji, muke ganin gashin kaji tunda muna ratsa garin nan. Yanzu kafin ka ga bolar da ke da gashin kaji sai ka daɗe, sai in ka bi bolar Sama'ila.
Ana shi ma ba shi yake ba.
Ai mala ai sai da wani wala.
Sai da wake ko? Sai sallah ta matso.
Allah ga wata malam, ko dai ana saidawa ana ci.
Ana ɗan ci, tunda dai ana yankawa. Duk da sai da ni yanzu da zan samu mai sai da kajin gidana ai da na so. Tunda dai na san sai mun ci.
Ga romo ga
Ga romo ka gani? Ga miya kullum mai.
Ga miya kullum
Ya salamu, wai mutane kamar kaji kamar sun ɓace. Kuma sai kai ta ganin su suna yawo a kwararo, amma a bola baka ganin gashin su. Kamar da gashin ake dahewa ana cinyewa.
Mutane ne suka yawa.
Wa mutane ko? To mutane ke cinye gashin?
Maciyan su suka yawa. Ya san ba ganin kajin da yawa.
Masai. Alaran ma ya ce masai ake zuba gashin.
Ya salawa.
In dai za mu sake mu sake. Mu rinƙa girmama baƙonmu, ba annabi ya saki hadisi ba ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To dan Allah akwai ikramu daifi da yafi ka tana mai abinci mai kyau. Ya ci yayi hani'an ya san kai na faje wajen Malam Musa, na faje wajen shi gaskiya ya yi mun mutunci. Ka gani? Ga liman na mun taɓa zuwa Kano. Mu jiyo magana aure muka ga abinci ana ta kawo mana kala daban-daban mu ci wannan. Da liman ya kalle ni ce yanzu malam inda za mu kwana bakwai nan yaya. Na ce da mun canza kala. Da mun canza kala. Ka ga mutum wannan nan ba cin nama ake ba amma wai ya ci nama har ya kalle shi ya bashi. Yana kallo ya bashi kamar in ce a ɗan samu man leda ni dai. Allah ta'ala ya samu gane don Allah mu riƙa girmama baƙinmu. In muka yi baƙi mu riƙa karrama su, mu riƙa girmama su. Tunda annabi ya saki hadisi akan haka. Sai dai in ba za mu yarda da hadisin ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. Allah ta'ala ka gafarta mana. Me ka karanta?
Karanta.
To masha Allah karanta.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Nahnu khalaqnakum, mu ne muka halitta ku, ai wajadnakum Min adamin, muka samar da ku da ba ku. Ko ba haka ba ne? Duk wanda ka gani nan da ba shi. Yanzu dan Allah a ɗabi shekara 150 nan baya, duk wanda kenan akwai shi? Akwai? Babu. To yaushe kenan ashe mu duk sababbi ne. Allah ya ji kan ɗan ƙaya. Ya ce duk an canza mutane. Mu ba mu gani abin da yake nufi ba. Ya ce a yanzu duk an canza mutane. Wata rana na ce wai kai mai gidan kullum sai ka ce mana an canza mutane, wai kamar yaya? Ya ce yawwa, to zauna ka ji. Na zauna, ya ce yanzu kai idan da za a aike ka ɗanye wurin wani dattijo ka gaya mai wani abu ka dawo. In ka je ka tadda yana aiki ya za ka yi? Sai in ce sai in gaishe shi in gaya mai. Ce to ka ji an canza mutane. To mu inda mu ne na da sai mu tsaya mu riƙa aikin har a gama.
Sai an gama sannan ya ba da labari.
Eh, sai an tashi aikin sannan ka ce mai to aiko ne aka yi.
Ai ko da haka.
An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Na ce ko da darni ne? Yake ko darni ne sai an tanke. To yanzu ina irin waɗannan mutane? Babu su. An canza su. Na ce eh gaskiya ne, lallai an canza mutane. Na'am.
Haza nuzuluhum yawmuddin.
Na'am, haza nuzuluhum. Ai shine aka ce shine masaukin su ranar sakamako. Shine masaukin su. Shine na ce to in ka sauƙi. Na? Eh, shine kwaccare ai na yi magana na ce malam ya ce kwaccare ko? Na ce muku sai mu ce masauki. To shine masaukin su a ranar sakamako. Shine ai ya ɗan ɗaukar mana lokaci muka ce yanzu mutum ko yayi baƙo ba ka gani yana takarimin sa. Ga wannan malam ashe baƙo kace? Wallahi baƙo ne ya gasu nan daga Gombe. In kan malam Karim ne ce daga Maiduguri ya zo. Shi kenan wai shi kallon da yake mai gida ce wai a je a duba shi akwai taliya. Wai shine takarimi din. Can ka sa abin da yake ci. Kai mai abin da za ka yi na da gaske. Ba an ce ka ci da babanka ba kwana uku? Kwana uku ya ci abu mai daɗi hannunka. Allah ba mu iko. To Ubangiji ya ce, nahnu khalaqnakum, lalle mu ne muka halitta ku da ba ku. Falaula tusaddiquna, dan me ba ku gasgatawa? Dan me ba ku gasgata abin da muke faɗa na tashin alkiyama? Idil qadiru alal insha'i, domin wanda ke da iko akan kirkira abu, wanda ya tsaya ya kirkira abu da kansa. To yanzu dan an ce zai bata shi sai ka ce bai iya bata shi. Yanzu wanda ya tashi ya yi ginin ɗaki, aka ga ɗakin ya kai abin da ya kai. To yanzu sai ka ce shi bai iya bata wannan ɗakin? To da kirkira shi da bata shi waye waya? Kirkirawa ya waya. To ya kirkira shi, to balantana ya rushe. Rushewa babu wani wahala. To shikenan Allah ya halicci duniya, ya halicci abin da ke cikinta, sai ce kuma zai tada mutanen da suka mutu. To da mutuwa da tarawa wa waya? Da fara mutum, da fara mutum a kirkire shi a sa mai rai da a kashe shi waye waya? Kirkirar shi a sa mai rai ya fi wuya. To tunda ko an kirkire shi an sa mai rai an kashe shi, to ana iya tada shi. Tada shi babu matsala. To ya wajaba mutane su san haka. Afara'aitum.
أفرأيتم ما تمنون؟
Na'am.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Ubangiji ta'ala ce afara'aitum, ku bani labari, ma nuna abin da kuke jefawa cikin mahaifa na mani. Ai turiquna min al-mani, abin da kuke kwarara shi cikin na maniyin fi arhamin nisa'i, a cikin mahaifan mata, ku bani labarin wannan abu. A antum, yanzu ku ne ta khaliquna, kuke halitta shi, ba iyaka ka jefa maniyin ba, kai kai halitta dan ba kai ka halicce shi ba. Ubangiji ya ce am nahnu khaliqun, ko mu ne muke halitta shi? Ku kuka halicce shi ko mu? Allah kai ka halicce shi. Ko ba haka ba? Iyakan mutum ya ce wannan ɗana ne, wannan kuma ai wani abu ne na wanda an baka dama ka faɗi haka. Saboda kai kai waɗancan ayyuka aka samu cikinsa, amma lokacin iyakan maniyan kaɗai ka jefa. Baka san yadda aka yi aka yi masa ƙashin yatsu ba, baka san yadda aka yi aka halitta masa ƙwaƙwalwa ba, aka sanya mata duk abin da ake jerawa wa tsoron ƙwaƙwale, duk baka san yadda aka yi haka ba. To Ubangiji ta ala ce nahnu khalaq, nahnu ko nahnu qaddarna, ka karanta shi? Na'am.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Allah ce nahnu qaddarna bainakumul mauta, mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqin, mu kuma ba mu kasance waɗanda ake gagara mu ba a kucce mana daga inda muke so don mu yi aiki.
Ba wanda ya isa ya tsere mana.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Ba abin da yake gajiyar da mu ala an nubaddila amsalakum, akan mu canza irin ku, mu kawo waɗansu makanakum a matsayinku, wannan sha'akum, sannan kuma mu halitta ku fi ma la ta'lamun, cikin abin da ba ku sani ba, mana suwar na surori kalkira da mu mai da ku kamar birai, wal khanazir, ko mu mai da ku alhanzir, duk muna iyawa, bai gagare mu ba. Walaqad ko
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah ya ce walaqad alimtum nash'atal ula, haƙiƙa kun san halittar farko, bisa kuni shin a ce nash, kun ga ayyukan shi sukuni kenan. Wa qura bi fatiha, ana karantawa a ce nasha, ai at-turabiyya, wato shine ƙasa, tunda annabi Adam da ƙasa aka halitta shi. La abikum Adam, ga babanku annabi Adam, wallahamiyya, da kuma tsokar jiki, li ummikum, ga ainihin mahaifiyarku Hawwa, tunda ita a waza aka ɗiba aka halitta ta. Wannan ɗafiya shi kuma halitta wadda ake da ɗigon maniyi, lakum, gare ku kukan ku na yanzu. Kun ga ba ku ba ne halittar ƙasa, ba ku ba ne halittar abin nan, halittar tsoka na awaza. To ku ko daga nan ku kuma da maniyi ake halitta ku. To amma in an tashi magana shortcut, sai a ce an halicce ku da ƙasa, saboda ai asalin ku ita ce ƙasa, domin annabi Adam shi da ƙasa aka halitta. Wa kullum, kowanne, min ha, daga cikin ta, tahawilun min shay'in ila ghairihi, juyawa ne daga wani abu zuwa wani, a ɗauki wani abu a mai da shi wani abu. Je ka karanta hadisi na huɗu cikin arba'una hadisan, to za ka ga cikakken bayani kuma ka ƙara jin iko na Ubangiji ta'ala. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mislu dhalik, thumma yakunu mudghatan mislu dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfahu fihi ar-ruh, fayu'maru bi arba'i kalimatin, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu. Na manta cikin hadisin, ku tuna.
إن أحدكم لا يعمل عمل
Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, fayasbiqu alayhi alkitab, ko fayasbiqu alayhi alkitab, fayamalu bi amali ahli an-nar, fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. To sannan ya kawo tamkar irin wannan misalin cewa zai halicci mutum ya tashi ya kama aiki irin aikin yan wuta, to dama kuma shi dan aljanna aka halicce shi, har sai ya zama saura kiris ya mutu, sai ya tuba daga aikin da yake na shiga wuta, sai ya dawo ya aikin shiga aljanna, sai Ubangiji ta'ala ya kashe shi a daidai wannan lokaci, sai ya shigar da shi aljanna saboda wancan littafin da aka riga. Jama'a sun gane? To kun ga tahawili shay'in ila ghairihi. Fallazi shahadtum, abin da kuka halarta, kuka gani, kuka ga kudratu, ikon Allah, ala zalika, akan wannan, qadirun ala tahawilikum, yana da iko akan juyar da ku, ba'da an tasiru turaban, bayan kun da kuna turbaya, ila ma kuntum ilaihi, ku koma zuwa ga abin da kuka kasance zuwa gare shi a wannan farko, mina suwari, na surori, domin Ubangiji ta'ala ya shafe waɗansu sun zama suraye, waɗansu sun zama itace, waɗansu sun zama birai, waɗansu sun zama hanazir. Ubangiji ce falau da tazakkaru, dami ba ku tunawa, ba ku iya tuna, ba ku tunanin irin waɗannan al'amuran na Allah. Fihi idgamu ta isaniya fil asli, ciki akwai shigar da ta'un ta biyu a asalin magana, fi zali, a shigar da ita cikin zal, a ce tazakkarun, da asalin ta tazakkarun shine asali, sai zama tazakkarun, aka shigar da ta'un ta asali ta koma ta shiga cikin zalun. Afara'aytum ma tahrusun.
أفرأيتم ما تحرثون؟
Na'am.
أأنتم تزرعونه
Suna ku bani labarin abin da kuke motsawa na ƙasa, tusiruna al-arda, kuna motsa ƙasa, ku sa shanu su je su huda, ko ku sa wato wani inji ya riƙa juya ƙasa, sama tana komawa ƙasa, ba huda ba ce. Wa tulqunal bazara, sai ku riƙa zuba iri fiha a cikin ƙasar. Ku bani labari, a antum tazra'unahu, ku ne kuke fitar da shi? In kun zuba iri kun take na masara ko na dawa ko na acca ko na shinkafa, ba iyaka ku sa cikin ƙasa ku take ku wuce ba. Ka je bayan kwana 5 ka duba ga ta fito, kai ka fitar da ita? Shine Allah ke tambaya, ku ne kuke fitar da ita? Tun bitunahu, shine a antum tazra'unahu, ku kuke fitar da wannan shukar, am nahnu zari'un, ko mu muke fitarwa? Hai, Ubangiji kake fitarwa. Muka ina muka san yadda ake ɓara bakin ƙwarar masara ko ƙwarar dawa ko ƙwarar gero ko ƙwarar dauro ya fito? Ina muka san yadda ake yi? Allah Ubangiji shi ke fitarwa. Ruwiya ko rawa Abu Huraira, Abu Huraira ya rawaito wani hadisi, la yaqul ahadukum zara'atu, kada ɗayan ku ya kuskure ya ce na fitar da shuka. Ma'ana ai muna cewa dai mun shuka ko? To mun shuka, shin muna nihin mun je mun tona ƙasa mun sa, ko kuma muna nihin mun tsiro da ita? Mun je mun tona ƙasa mun sa, shine ma'ana wani kai shuka, ina shuka, ma'ana ka tona ƙasa ka zuba ka rihe ka dawo gida. To amma fitarwar kaka kuskura ka ce ka fitar ka, to amma zai ce ya fitar da shuka. Wal yaqul harastu, ya ce na zuba iri ƙasa. Fa inna zari'a, domin mai shuka ta fito, huwa Allah, shine Allah, ma'ana mai fidda shuka shine Allah. Wal mustahabbu, kuma akwai abin da yake mustahabbi ne li kulli man yalqil bazara ko yalqal bazara, ga dukkan wanda ke jefa iri cikin ƙasa, fil ardi, cikin ƙasa, an ya ƙara'a, yayi wani karatu ba'adal isti'aza, bayan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce afara'aytum ma tahrusun, ya karanta su aya biyu, ya ce al-ayatayn, aya biyu. Summa yaqulu, sa'an nan ya ce balillahu zari'u wal munbitu wal mubligu, Allahumma salli ala Muhammadin warzuqna samarahu wa jannibna dararahu wa ja'alna li an'amika min ash-shakirin wa li ala'ika min adh-dhakirin ya rabbal wa barik lana fihi ya rabbal alamin. Nan ne ƙarshe. Wato in zaka shuka, malam, in zaka shuka, abin da zaka fara shukawa na farko sai ka, amma mustahabi ne, ya ce mustahabi ne, an so ka yi haka, in baka yi ba baka da laifi. Yace da kullum man yalqal bazara, duk wanda ke zajjefa iri cikin ƙasa, ya karanta wannan addu'a bayan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga ya kamata ka fara shuka kafin yan kwadawanka su fara, ko ka je ka ɗibi masara ka damƙa, ko dawa ka ko shinkafa ka damƙa kafin yan kwadawanka su zo. Kada wani ya ga kana ka jimƙi abu ka tofa ya ce to akwai wani surkulle. Wallahi mutane su ce kila mayi ne, wai har da addu'a ma zai ce wai mayi. To ka damƙa, ka tsaya ka yi wannan karatun, kana riƙe da magirbinka hannu ɗaya, kana riƙe, ba cewa kai ka tofa mata ba. Ka damƙa ka riƙe, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan sai ka karanta wannan aya, afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Kaga wannan ayar Qur'ani kenan. Yanzu ka nemi tubarraki da ayar Qur'ani, sai kuma a ce kai ba daidai ba. To daga nan sai ka ce balillahu zari'u wal munbitu wal mubligu, Allahumma salli ala Muhammadin warzuqna samarahu wa jannibna dararahu wa ja'alna li an'umika min ash-shakirin wa li ala'ika min az-zakirin wa barik lana fihi ya rabbal alamin. To shi kenan sai ka zuba ƙasa ka take ka ci gaba da yi. Ka samu ƴan guntuwa ko ka yi armashi, duk wanda zai zo ya ɗora kan naka a ci gaba da yi. Kai dai ka riga ka sa wannan tubarrakin. To kun san wani abu da yake intaha, ya riga ya ƙalu. Wa yuqalu, kuma ana cewa inna hadzal qawla amanun, wannan zance in ka faɗa to ya zama aminci lizalika zar'i, ga wannan shuka, ya zama magani ga wannan shuka, ya zama ka aminta da wannan shuka min jami'il afati, dukkan cututtuka ba su kamata. Duk afat da ke kama shuka ƙasa ko ta kama ta sama, ba za ta kama shukar ka ba. Sai ya ce addudu, tsutsa da ke huje masara, daga nan sai ta kuturce ko ba za ta kama ta ba.
Wal jarad, fara da ke tasowa ta cinye shinkafa, ta cinye abubuwan da take cinyewa, ba za ta cinye ta ba, wa gairu zalika, da wani wannan. To yanzu jama'a gashi nan.
Ga magani.
Eh, gashi nan.
Ka ba da kenan ma.
Ai ba ni ke ba da ba. Shi wanda ya rubuta littafin shi ya rubuta. Ya kalato, ya kalato cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka gani ka kama shi kenan yayi. In dai kawai baka iya ba, don Allah ka samu wani ɗalibin ilimi cikin ɗaliban nan ya rubuta ma takarda ya baka na wannan abin ya fitar ma da shi.
To ana laya shi?
Laya? Haka ka ji an haɗu nan wurin? Wataƙila maharbi ne sun saba da layar zana.
Wai da sai wai sa a aljihu ko?
Sun saba da layar zana.
Gizo gizo ka karanta.
Kai da ake so ka karanta aya Allah ka samu lada, sai ka tsaya ka koma kuma kai laya kana mata kashi da hitsari. Haka suka saba maharba. So mutane su kiyaye wannan abun, kada mutum don ya ji an ce mustahabi ya ce kai ba ruwa na to me kake wa fafataka? Ba ka san to kake sayan maganin ƙwari, maganin wane ne, ko ba gashi nan ba ana ta yi.
Kamar sake riga.
Eh, ka maganin ƙwari ma yanzu in waken ka ya fara harba ka Malam Haruna akwai magani ka fa bani mai ƙarfin. To ga mai ƙarfi nan wurin. A fara'aitum ma taharsun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un balillahu zari'u wal munbitu wal mubligu. Allahumma salli ala Muhammadin warzuqna thamarahu wajannibna dararahu waja'alna li an'umika min ash-shakirin wa li ala'ika min adh-dhakirin wa barik lana fihi ya rabbal alamin. Kawai sai ka saka ka take ka ci gaba. Ba kuma ko ina sai ka yi ta wai haka yi ka gaji guda ɗayan kai shi kenan ya isa, sai kuma ka je wata gona.
Taku ɗaya. Na taku ɗaya nan duniya ya isa.
Eh, ta ko ya isa. Allah ta'ala ya samu gane. Ya ce mujarrabun, ka kun ƙara jin wani abu. Ya ce mujarrabun, an jarraba wannan abun an gani, tabbatacce ne an jarraba shi. Min tafsirin Qurtubi, an samo shi daga tafsirin Imamu Qurtubi. Can shi mai wannan tafsiri ya je ya kalato, ya kalato ya samo shi. Allah saka mai da alheri. Ya ce launa sha'u. Ah, na kare littafi.
Lokaci. Lokaci.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi kuskure Ubangiji ta'ala ka gafarta mana. Allah ta'ala muna roƙonka wanda ba mu sani ba ka sanar da mu. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka ya Rabbul Izza, wannan gari namu Allah ya ƙara masa albarka. Ya Ubangiji ta'ala masu kuɗin mu Allah ka ƙara masu ƙarfin jari. Ya Ubangiji ka ba su ikon taimakon addini. Allah Ubangiji ka ba su ikon taimakon addini da al'umma. Ya Allah muna roƙonka malamanmu da ke cikin wannan gari Allah ya ƙara musu basira. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na karantar da mutane addini. Allah Ubangiji ya ɗebe masu tsoro, ya cire masu tsoro na faɗin gaskiya. Ya Allah ta'ala muna roƙonka matalautanmu Allah ya ba su jimriyar talauci, Allah ya wadata su. Allah muna roƙonka ya Allah ka wadata mu da halal. Ya Allah ka wadata mu da halal. Marigayenmu na kusa da na nesa Allah ka gafarta musu. Masu mulkin mu ƙarƙashin jagorancin addini da na siyasa Allah ka kama hannuwansu ka ɗora su akan daidai. Ya Allah ka tafiyar da ƙawawansu akan daidai. Allah ka sa su jagorance mu bisa adalci. Mu kuma talakawa Allah ya ba mu ikon bin su bin da bai saba ma shari'a ba. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin, wannan wata na Ramadan alkhairan da ke ciki Allah ya haɗa mu da su. Sharurrukan da ke ciki Allah ya tsare mu. Ya Ubangiji ka ƙara kare mu, ka ba mu kariya. Sharrin 'yan ta'addan gida da daji Allah ka kare mu. Ya Ubangiji ka nisantar da su a gare mu, ka nisantar da mu a gare su. Allah muna roƙonka ko idanunsu kakka nuna mana. Allah kakka nuna musu mu, kakka nuna mana su. Ya Allah ta'ala muna roƙonka Allah ka ba mu alkhairanka. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna da marasa lafiya kwankwance a cikin gidaje Allah ka warkar da su. Akwai masu yawo da cututtuka muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ta'ala muna roƙonka dukkan abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu. Ya Ubangiji ka ba mu abin da muke nema na alkhairi. Birahmatika ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin